أنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 24 ga watan uku, shekara ta 2025. Kuma cikin amincewar Ubangiji yau ne zai zama rana ta ƙarshe da za mu gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci a wannan wata na Ramadan na wannan shekara. Kaman jiya aka fara, yau gashi ana maganar rufewa. Wani abun ban sha'awa, tun muna tafsiri a Kaduna a kowace shekara shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, yakan takaita tafsirin sa Adamawa, ya taso ya zo har birnin Kaduna ya ƙaddamar mana da tallafin marayu. Shekara 5 zuwa 6 da muka yi a Kaduna, shugaba bai taɓa tsallake wata shekara ba face sai ya taso ya zo. Wannan zai gwada muku yadda harkar marayu ya ɗauke ta da muhimmanci. Haka bayan mun dawo nan birnin tarayya Abuja, yau shekara ta uku a kowace shekara shugaba yakan takaita tafsiri, duk da yadda mutane suke so a ci gaba da tafsirin, amma ya ba su haƙuri ya ce akwai muhimmin aiki. Ya taso kuma in zai zo zai ɗauko mana babban mahadacin Ƙur'ani mai girma, sakataren majalisar amurmomi ta ƙasa Alarama Nasiru Salihu Gwandu, Ya zo mana tare da shi, kuma tare za a ƙaddamar da wato tallafin marayu. To amma duk tsawon shekarun nan ba mu taɓa yin dace shugaba ya halarci rufe tafsirinmu ba sai yau. Duk zaman da muka yi a Kaduna, shugaba bai taɓa samun halartar rufe tafsiri namu ba. Haka tun da muka fara tafsiri a nan, Allah bai kaddara shugaba ya samu daman halartar rufe wannan tafsiri ba sai tafsiri na bana. Shugaba yana kan hanyarsa zai wuce Kaduna domin dubo iyali kamin ya wuce zuwa ƙasa mai tsarki. Ya ce, amma sakatare, bana kamin na wuce, tunda za ku rufe tafsiri 24 ga wata, zan dakata da ni za a rufe in Allah ya yarda. Kuma Allah ya yarda, ga mu tare da shugaba a halin yanzu. Akwai maluma da dama da suke mana irin wannan zumunci tun muna Sokoto har muka dawo Adamawa, har muka zo Kaduna, har muka dawo nan Abuja, da sukan kawo mana irin wannan ziyara. A wannan shekarar ma muna tare da Injiniya Muhammad Salisu Gombe, National Organizing Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa, sannan shugaban Izala a mataki na jihar Gombe. Injiniya, duk da majalisin ka ne, kaɗan miƙe kaɗan matasa su ganka. Har furfuran sai da lafiya, Malam Abdul Basir, za ka gan shi halarci rufe tafsirin mu. Wannan abu ne da ba za mu taɓa mantawa da shi a rayuwarmu ba. Malam Abdul Basir ba sai yana ina ba. Yawa, Malam Abdul Basir, kaɗan miƙe kaɗan hakan nan. A takbir. Akwai babban darakta na Welfare Committee, da shi ne mataimakin daraktan da'awa na ƙasa. Shugaba ya ɗauko shi ya ba shi directorate ta welfare, ya ce ci gaba da kula da ita. Duk wani ɗan Izala, shugaba ko malami ko ɗan agaji da ya gaji, ko wani malamin da duniya ta ɗan yi wa atishawa tsiya, ko wani ɗan Izala da duniya ta masa ɗaurin tontom, ta kulle shi sama ta kulle ƙasa, to wannan kwamitin ta nan ake kawo masa agaji. Shine Dr. Ismail Kumo. Duk shekara in Allah madaukin sarki ya amince, in dai ba matsala ta jirgi ko wani abu ba, da shi muke rufe wannan tafsiri. Dokta ya ɗan mige kaɗan. Karar furfurarsa ta baku tsoro, saurayi ne tukub. An yi gwagwarmaya ba inda ba shiga ba isar da sako. Ku dai ku ta addu'a, aikin da aka yi Allah ya karɓa, Allah ya sa babu rabon shaidan a ciki. Akwai Injiniya Imran bin Usman SA da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma da wakilcin mai girma gwamnan jihar Kebbi ya halarci wannan taro a madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi. SA, ɗan miƙe kaɗan saboda su ganka. SA ne na gwamna kuma ɗan Izala ne da ya sha Izala ya ƙoshi, ba kurɓaye ba. Da su ake ta gwagwarmaya ta da'awa. Malam Abdulbasir ma kuma ta ba a jihar Kebbi ya gabatar da tafsiri a garin Aliero. Amma ya ce to za mu ranka ya Abuja. SA ya ce to bari na sanar da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce to ka halarci taron ka wakilce ne. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Akwai haziƙin malamin nan zakakuri jarumi, duk shekara sai ya kawo mana irin wannan ziyara. Bara ma muna tare da shi. Bara ya gabatar da tafsiri a Mina, daga Mina ya zo nan. To bana ya gabatar da tafsiri a Makurdi, tun daga Makurdin ya kukurdo sai da yi so nan da rufe tafsiri tare da shi. Sheikh Umar Jega, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi, muna tare da shi a wannan wuri. Sheikh Umar. Bayan wannan akwai sakatare na working committee ta ƙasa kuma ciyaman na kwamitin fatun layya, wato wani bawan Allah ne mai ƙoƙari, haziki kuma mai riƙe amanar ƙungiya. Shugaba bai taɓa ɗora masa assignment aka samu failure ba. Malam Labaran Azare daga jihar Bauchi, shi ma duk shekara kan kawo mana ziyara.
Bara matsalar jirgin sama ya samu, shi yasa bai ƙaraso ba har aka gama rufe taro. Malam Labaran. Akwai Darus Sa'ada, dokta mai digiri da digirgir da digirdigir, waɗanda suka ci kwalar bidi'a suka matsa mata lamba a Jos da Plateau gaba ɗaya. Dr. Ibrahim Idris duk shekara yakan kawo mana wannan ziyara, kuma da sai Allah ya taimako mu aka tunkuɗo shi cikin Abuja. Amma duk da haka ya iya ƙoƙari ya ga lokacin tafsiri na yamma ya saba saboda dinga zuwa yana halartar wannan majalisi, yana mana zumunci, yana ƙara ɗebe mana kewa. Ina dokta? Ɗaɗa Migeze. A takbir. Akwai Ustaz Ismail ɗan Malam, wani zakakurin matashi daga Huntuwa, jihar Katsina. Duk shekara, duk inda muke tafsiri ko program, Allah da sai kaga wannan matashi a wurin. Masu bin social media suna ganin yadda yake ɗauki ba daɗi da 'yan banza da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan da 'yan. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ina da mala yake? A zagayo ka fito nan gurin. A takbir. Wasu ma suna kan hanya ba su ƙaraso ba. Muna fata Allah madaukin sarki zai kawo mana su lafiya. Sannan ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu ɗan yi godiya ga bayin Allah da suka ɗauka mana darussa a kafafen yada labarai. Na san babu lokacin da za mu iya ambatansu duka, amma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Kuma kafafen yada labaran da suka yada wannan tafsiri, Allah ya saka musu da alkhairi, da waɗanda suka ɗauki nauyin, wanda sun haɗa da Liberty TV, wanda sun sa program namu ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, zuwa MBS Radio Keffi 29.5, suna sa karatun ƙarfe 1:30. Akwai Vision FM Abuja 92.1, suna sawa ƙarfe 2. Liberty Radio Abuja 103 suna sawa ƙarfe 3, abin da ƙarfe 10 na safe zuwa 11. Radio Nigeria Capital FM 92.9 suna sawa ƙarfe 10:30. Tashar 'Yanci Kaduna suna sawa ƙarfe 10 zuwa 11. Liberty Radio Kano 103.3 FM suna sawa ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 na maraice. Zuma Abuja FM suna sawa ƙarfe 11 na dare. Radio Nigeria Kaduna suna sawa ƙarfe 10 na safe. Freedom Radio Kaduna suna sawa ƙarfe 7. Rima Radio Sokoto suna daga waɗanda suka sa wannan tafsiri. Manara TV suna sawa ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare. Akwai Sunna TV suna sawa ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Akwai wani JRYS, oh, ko Crystal TV ne, maimakon C suka sa J. Crystal TV suna sawa ƙarfe 10 na maraice. Hausa Bakwai suna sawa TV suna sawa ƙarfe 12. Farin Wata TV suna sawa ƙarfe 2. MBS Radio Lafiya suna sawa ƙarfe 10. Third Eye Africa TV suna sawa ƙarfe 9. Rahama FM Abuja da Minna suna sawa ƙarfe 2. Platinum Radio suna sawa ƙarfe 9. NTA suna sawa ƙarfe 7:30. Alheri Radio Zaria suna sawa ƙarfe 5. Radio Nigeria Kaduna suna sawa ƙarfe 4. Trust Radio 92.7. Ba za mu iya karanta su duka ba, sai dai muna addu'a gaba ɗayan su Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi, da waɗanda suka ɗauki nauyi duka Allah ya sa aljanna ita ce makoma. Duk wanda ya ɗauki nauyin da'awa, babu shakka ya yi aiki na alkhairi ƙwarai da gaske. Sannan gudunmuwa da aka samu ta marayu, Ya zuwa jiya mun tara kuɗi naira 79,000, haka ne? Miliyan 79, ba dubu ba, miliyan 79, miliyan 80 ba ɗaya kenan. Amma na gaya muku cewa ba a daina kawowa ba, ba a rufe ƙofa ba, za a ci gaba da kawo gudunmuwa. To yau ɗin ma akwai bayin Allah da suka kawo gudunmuwa da ba za mu iya karanta sunayensu ba, amma daga ciki zan ambaci wani ɗan uwa, Alhaji Abubakar Sadiq Muhammad, wanda ya saba aiko marayu gudunmuwa duk watan Ramadan daga Bangkok, can ƙasar Thailand. A can yake zaune, a can yake harkar kasuwa, amma duk shekara sai ya aiko wa marayu da gudunmuwa. To wannan shekarar ma ya aiko wa marayu a madadin kansa, ya ce ya ba marayu gudunmuwar naira miliyan 1 a madadin mahaifinsa da ya rasu da mahaifiyarsa da take raye. Ya ba marayu gudunmuwar naira 500,000 a yi wa iyayen addu'a. Sannan ya ce ya saurari tafsiri, ya jira na ana maganar 'yan agaji da ke ta ɗawainiya a filin tafsiri, kuma ba don komai ba suke, don Allah suke yi. Ya ce to su a can Bangkok, ko don Allah kake yin abu, za a ɗan baka ɗan wani abu da za ka ɗan soke aljihu ka ɗan sha ruwa, ladaka ta wajen Allah, kuma aka je lahira sai ka karɓa. Ya ce saboda haka su ma ga naira 500,000 a ɗan yayyaga musu. Kenan ya aiko da kuɗi naira miliyan 2, amma a cikin miliyan 1.5 ne na marayu, sauran ba na marayu ba ne. To kuma ya ce a yi mahaifiyarsa addu'a, tana nan da rai, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya mata albarka, Allah ya tsare ta. Duk da za ta bar duniya, Allah ya sa ta cika da kalmar shahada. Mahaifinsa da ya rasu, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ya sa yana cikin waɗanda za a yalwata musu kabarinsu iya ganin ɗan adam. Allah ya sa yana cikin waɗanda ake shimfiɗawa da ruma aljanna a cikin kabarinsu. Allah ya sa yana cikin waɗanda kyawawan ayyukan suke ɗebe musu kewa a cikin kabari. Firgita ta ranar tashin alƙiyama, da mu da shi duka Allah ya tsare mu. Allah ya sa muna cikin masu shiga inuwa al'arshi. Da mu da shi da mahaifin duka, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aljanna firdausi ranar tashin alƙiyama. An ce wai an gabatar da manya-manyan dattawa baƙi, akwai kuma baƙin 'yan ƙanana waɗanda ba a gabatar ba. Akwai Young Sheikh. Ina Young Sheikh? Na mai geze a takbir. In kun kalli wannan matashi, kuna ganin shi a TikTok da shi da yayansa, shi Alaraman Ahmad Suleiman kenan. To ga nan gudu, shi yayansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. So waɗannan guda biyu da gani a tsaye, da Kabiru Gombe da Alarama Ahmad Suleiman ne. Allah ya musu albarka. Sai sun canko nuri inda aka yi wa bidi'a da 'yan bidi'a one blow seven die, to su kuma sai su hau domin su ƙara isar da sako. Wanda ya nuna nan gaba lokacin da za mu buƙaci suwa za mu yi handing over, muna da waɗanda za mu miƙawa. Babu hatsari sai ka zo bakin boda za ka yi handing over ka rasa wa za ka baiwa. Shi ne matsalar ta samu bidi'a a Najeriya. Bidi'a ta zo bakin boda, an wayoyo, an rasa wa za a yi handing over. Allah ka raba mana irin wannan rayuwar. To abin da marayu aka tara musu a yau da waɗancan da na ambata da sauran bayin Allah da ba ambata ba saboda ƙarancin lokaci, a yau marayu sun samu gudunmuwar naira miliyan 2 da dubu 16. Naira miliyan 2. Da muna da miliyan 79, yanzu muna da miliyan nawa? Yanzu muna da miliyan 81 da ɗan wani burbuɗi hakan nan. To tafiya dai tana nan tana turawan Allah ya yarda. Budget ɗinmu na marayu bana naira miliyan 120 shine budget da kwamitin marayu suka yi. Jiya nake faɗa wa shugaba, shugaba ce sakatare ce in Allah ya da miliyan 120 da sai mun haɗa ta. Ya ce in Allah ya da abin da sauran bayin Allah suka haɗa in ta cika alhamdulillah, ya ce in bata cika ba ma ayyukan nan da aka saka ba wanda ba za a yi shi ba da yardar Allah. In Allah ya da za mu samu waɗanda za su zo su ba da sadaka sai wannan miliyan 120 ta cika da yardar Allah madaukakin sarki. Shugaba, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ba dogon tafsiri za mu yi ba, amma za mu ɗan kai kan wata 'yar gaba da za mu dakata saboda mu saurari jawabi da shugaba da kuma watakila wasu daga cikin malaman da suka halarta.
Ko wasu baƙi da ake da su da za mu saurari jawabai. An gane wannan. Amma Allah rama, ina muka kwana?
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
To kai su aljanna, in ka je kar ka dawo.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Ayar farko da Allah rama ya karanta mun fassara ta jiya. Allah ya ce lokacin da munafikai ke ta miƙa hanzari suna kawo uzuri, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, ba su daga kafa ba, sun yi jihadi da dukiyarsu, sun yi jihadi da rayukansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi jihadi da ransa, yayi da dukiyarsa. Haka sauran sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa ulaika, wannan ismul ishara da mun yi magana akan sa jiya. Allah ya ce waɗancan da kuke ganin sunan lahumul khairat, duk wani alheri da Allah ya tanada wa bayinsa waɗanda yake ƙauna a duniya ko a lahira, to waɗannan nasu ne, suna da wannan alheri ne. Shi yasa aka ce ulaika lahumul khairat.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Duk wani babban rabo da Allah yake ba manya-manyan bayinsa da yake so yake ƙauna, to waɗannan suna daga cikin wanda za su samu wannan babban rabo. Saboda me? Saboda sun rufa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya, sun yi jihadi da ransu, sun yi jihadi da me? Da dukiyarsu.
Na'am.
Da wannan ne muka ce idan Allah ya taimake ka kana kan wannan hanya, ana gwagwarmayar addini da kai, to ka gode wa Allah, kuma kar ka ja da baya. Yadda ka ɗauko dage har ka kai gaban Ubangiji.
Na'am.
An sai ka ji kana tare da mutum ce ka gani na gurin, ha da imani ne da ni, munafikin Allah yanzu fa. Wanda ce da habba ai na ga maka abin da muka yi a da ba kowa zai iya yi ba. Duk inda aka yi wa'azin ƙasa muna nan. Yanzu fa da har agaji na yi, yanzu kuma an gaji. Allah ka tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce to a'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah madaukin sarki ya tanada musu aljannatayya wanda koramai ke gudana ƙarƙashin aljannar, kuma in sun shiga khalidin fiha za su dawo har abada ba za su fito ba. Sai Allah ya ce me?
ذلك الفوز العظيم.
Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba, rabo mai girma. Sai Allah ya ce me a gaba da rama?
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Abun mamaki sai ga mutanen ƙauye waɗanda suke da larurar da ba za su iya samun tafiya jihadi ba, duk da haka sai da suka taso daga ƙauye suka zo Madina headquarter, suka gabatar da hanzarinsu da uzurinsu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine waja al mu'adhdhiruna min al a'rab.
Na'am.
Allah ya ce sai gashi wa qa'ada allazina kazabu Allah wa rasula Liyuzana lahum, domin a ba su izini su zauna saboda larurar da suke da ita.
ليؤذن لهم.
Allah sai ce wa qa'ada allazina kazabu Allah wa rasula, sai ga munafikai da suka karyata Allah da manzo suna cikin garin Madina amma sun gagara fita a tafi aje a jihadin tare da su. Allah ce sai yusibul ladina kafaru minhum azabun alim. Da sannu azaba mai radadi za ta shafi waɗanda suka kafarta daga cikin su. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Wala alal ladzina idza ma atauka.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Alaramma iso kan izo. Alaramma iso kan izo. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Izo 20 daidai kenan idan ka ɗauko daga
Suratul Baqara.
Daga Suratul Baqara. Ko ga za mu kwana a boda kenan, ba mu kwana a daji ba.
Insha Allah.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce laysa ala du'afa, babu laifi ga masu rauni, tsofaffi da jikinsu yayi rauni ba za su iya zuwa jihadi ba. Idan aka je jihadi suka ba da uzuri suka zauna gida, babu laifi a kansu. Wala alal marda, haka nan marasa lafiya, mara lafiya shi ma bai je jihadi ba, babu laifi a kan shi. Ku ji wani addini mai sauƙi. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun.
La yajidu Idza nasahu.
Haka waɗanda suna so su je jihadin amma babu abin da za su bar wa matarsu a gida, ba su da dokin da za su hau su tafi jihadin, ba su da takobin da za a yi jihadin da shi saboda talauci, ba su da abin da za su riƙe guzurin abinci. Ai kaga wannan suna cikin tsananin talauci. Shine wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna.
Na'am.
Ba su da abin da za su iya ciyarwa, to su ma babu laifi akan su, inji Allah madaukakin sarki. Amma da sharadi, idza nasahu lillahi wa rasulihi, idan sun yi nasiha ga Allah da manzansa. In sun yi nasiha gawa Ga Allah da manzansa.
Allah.
Sai Allah ce ma alal muhsinina min sabil. Hakan nan masu kyautatawa babu wata hanya da za a bi a kama su da laifin, ji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka, haka nan babu laifi ga waɗannan da suka zo ka same ka ya rasulullah, litahmilahum, domin a sama musu abun hawa da za su hau, saboda daga Makka zuwa Tabuka mun ce tafiya ce ta kilomita 610, akwai buƙatan abun hawa. Wani abin da zai baku tausayi, sanda za a je yaƙin Badar, duk mutum uku sai a ba su raƙumi guda ɗaya da za su hau. In wannan ya hau kilomita 1 ya sauka, wannan ya hau kilomita 1 ya sauka, wannan ya hau kilomita 1 ya sauka. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da shi da zai da Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, su uku doki da aka ba su.
Sallallahu alaihi wasallam.
In annabi ya hau kai kilomita 1 ya sauka, wannan ya hau, annabi ci gaba da takawa da kafa. An ƙara cin kilomita 1, shi ma wannan ya sauka, ɗaya ya hau, a ci gaba da takawa da kafa. In aka ƙara cin tafiyar kilomita 1 ya sauka, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau. Kenan 2 bisa 3 na tafiyar da kafa zaka yi, 1 bisa 3 ne zaka hau abun hawa. To amma da za a je Tabuka, duk da yawan dokuna da kuɗin da aka tara da aka saya, mutum 16 ne ake ba doki guda ɗaya ko raƙumi guda ɗaya. Mutum nawa? 16. Wannan ya hau a kilomita 1 ya sauko, wannan ya hau a kilomita 1 ya sauko. Na farkon nan ba za a dawo kansa ba sai sauran 15 sun hau, sai an ci kilomita 15 yana takawa da ƙafa, sannan a ce ton ɗinka ya dawo, ka hau a tafiyar kilomita 1. Duk da haka sai da aka samu waɗanda a yi 16 masu ba su samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka same shi, suka ce ya Rasulullah, mu a shirye muke mu je, amma da sharadi. Menene sharadin? Ya za a sama mana abun hawa ya Rasulullah, ko mutum nawa ne? Manzo Allah ya ce an yi malejin, an yi malejin, abin ya kai bango ya ƙare. Ko na ba ku uzuri, ku yi haƙuri, babu abin da za mu yi ɗaukan ku, ba za mu yi ɗaukan nauyin ku a tafi ba. Tawallau, sai ga waɗannan mutane sun juya, tafidu a'yunuhum wa a'yunuhum tafidu min ad-dami, idanunsu na kwararar da hawaye, hazanan, saboda bakin ciki.
Na'am.
Allah ya jidu ma yunfiqun, za a je jihadi ba su da abin da za su ciyar. Ka kalli tsabar iman da ke cikin zukatan sahabbai. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Babu da lokacin da za mu yi tafsiri akan kalmomi muhimmai da ke cikin Ayoyin shi yasa muka fassara ta a guje. Amma bari mu ɗauki koda kalma guda ɗaya da aka ce idza nasahu lillahi wa rasulihi, in suka yi nasiha ga Allah sannan suka yi nasiha ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ake cewa nasiha? Farko dai ita kalmar nasiha, kalmar nasiha an fara jin ta ne a bakin Annabi Nuhu a tarihin duniya. A bakin Annabi Nuhu a nan ne aka fara jinta a cikin Suratul Araf, inda Annabi Nuhu yake cewa uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Aiki na shine in ji Annabi Nuhu in isar muku da saƙon Ubangiji na, wa ansahu lakum, sannan muku mai muku nasiha. Shi yasa a cikin Suratul Hud ya ce wala yanfa'ukum nushi.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Yace wala yanfa'ukum nushi, nasiha ta ba za ta amfane ku ba. In aradtu an ansaha lakum, in na yi nufin yi muku nasiha, to ko na yi ba ta da amfani, in kana Allah yuridu an yughwiyakum, in Allah ya yana nufin ya halakar da ku.
Na'am.
Daga nan ba sake jin wannan kalma ba sai a bakin Annabi Hudu. Yake cewa Adawa uballigukum risalati rabbi wa ana lakum.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Yace ina isa muku da saƙon Ubangiji na, sannan ni mai nasiha ne kuma amintaccen mai nasiha a gare ku. Daga nan an ji kalmar a bakin Annabi Saleh, fatawalla anhum.
فتولوا عنهم وقال وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Ya qaumi laqad ablagtukum. Yace bayan an halakar da su ne ya zo yana yin bayani wa gawawakin su kamar yadda manzon Allah ya wa kafiran Qurayshawa a yaƙin Badar, bayan an zuba su cikin kalibu Badar wannan rijiyar. Sai juya yanzu yana yin magana da gawawakin, ya ce ya ku mutane na, abin da ya same ku kuka jawo kanku domin na isar muku da saƙon Ubangiji. A wa nasahatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihina, sai dai ba ku son masu nasiha. Annabi Shu'aibu ya faɗa masu mutanen sa irin wannan magana, fatawalla anhum wa qala ya qaumi.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Fa kaifa A taƙaice an ji wannan kalma daga bakin annabawa, kalma ce daga bakin annabawa, shi yasa sai gashi ta taho a cikin Alqur'ani mai girma. Hasali ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Addini ma gaba ɗaya ba wani abu ne addinin ba, nasiha ita ce addini.
Na'am.
To menene ake cewa nasiha? Malamai suka ce shine iradatul khair, iradatul khair lil mansuhi lahu. Duk wanda aka ce ka masa nasiha, abin da ake nufi shine ka nufe shi da alheri. Ka nufe shi?
Da alheri.
Ashe da muke mutane nasiha ana ta rikici ba su gane alheri muka rufe su da shi ba. Sai sahabbai suka ce nasiha ga wa ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya ce lillahi, nasiha ga Allah, wa likitabihi, da littafinsa, wa li rasulihi, da manzansa, wa li a'immatil muslimin, da shugabannin musulmai, wa ammatihim, da sauran talakawan musulmai. Akwai yadda ake yi wa Allah nasiha da aka ce lillahi. Akwai nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa li rasulihi. Akwai nasiha ga littafin Allah, Qur'ani mai girma, nasiha da zaka masa, wa li kitabihi. Akwai nasiha da zaka yi wa shugabanni, wa li a'immatil muslimina, talakawa inda rududu, akwai nasiha da za a yi musu, shine me? Wa ammatihim. Ya ake yin wannan nasihar? Wataƙila in Allah ya mana tsawon kwana zuwa shekara mai zuwa mun tashi akan ayar za mu bayani akan wannan. Da wayannan kalmomi za mu dakata. Ina addu'a Allah ya muku albarka. Waɗanda suka ba da gudunmuwa Allah ya musu albarka. Sauran bayin Allah duka da suke zuwa ake tafsiri da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaba da kake jagoranci mu a wannan aiki, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ban mantawa muna tare da shugaba a ofis da daddare, ce sakatare mu sauka ƙasa. Sai muka sauko. Lokacin ba wannan masallacin ne gina a wurin nan ba, wani masallaci ne daban.
Ban san me za mu yi ba, sai na ga muna zagaye masallaci. Shugaba ce, kaga masallacin da? Nace eh. Ce zan rushe shi. Nace ban gane ba. Yace a in na rushe shi zan gina wani ne aure. Yace na headquarter Izala ce ta ƙasa. Annabi da ya hijira daga Makka zuwa Madina, abin da ya fara baiwa muhimmanci shine masallaci. Yace ya kamata mu gina katafaren masallaci wanda in ka zo za a gane eh nan headquarter Izala ta ƙasa ka zo. Na ce shugaba, ina za a samu kuɗin da za a gina? Ya ce ai har na tura a je a samu man plan, wani plan mushakkal haka, an yi miss tsakanin plan na ƙasar Turkey da Masar. An zaɓi wasu malamai, sai aka yi wani plan na gamin gambiza. Ba za ka gane Turkey kai tsaye ba, kuma kai baka tafi Masar kai tsaye ba, sai ka tafi Izala kai tsaye. Ya ce na gayyato injiniya Ashiru da waye mu zo a bi plan ɗin a duba ko akwai shawarwari da gyare-gyare. Na ce to na ji wannan, ina za ka samu kuɗi? Ya ce Allah zai kawo. Lancin za mu yi? Ce a babu lancin, Allah zai kawo. Na ce na yadda Allah zai kawo, amma akwai inda ka ɗan hango haka? Ya ce ina gudunmuwar fatun layyan da ake badawa? Ya ce eh. Ce to fatun layyan da aka tara bana da shi zan fara, yadda kowane musulmi ya samu lada a ciki. Ya ce sauran kuma ka bar wa Allah, za ka ga yadda Allah zai yi. Yau ga mu muna tafsiri a cikin masallaci. Wata rana muna cikin garin Kaduna tare da shi. Ya ce sakatare, ya ce ka tuna sanda na ɗauke ka daga Sokoto na dawo da kai Kaduna? Na ce ya ce to kaga alherin da Allah ya kawo Kaduna a sanadiyar tafsirin. To na sake yin tunani, birnin tarayya Abuja duk 'yan bokon nan nan suke, manyan 'yan siyasa nan nan suke. Billahi lazi akwai buƙata musu wa'azi. Ya ce ka zan tado da kai da alarama ku dawo Abuja. Ina so in ji murya ta tauhidi da aƙida tana tashi a cikin birnin tarayya Abuja. Na ce ranka daɗe, umarni ka bayar da shi za mu yi aiki da yardar Allah. Ga shi yau ana maganar shekara ta nawa? Ta uku ana tafsiri, shekara 3 kenan ana tafsiri a wannan wuri. Na'am, watakila shekarar farko da muka yi a cikin studio ana corona. Ba ma ƙirga da wannan saboda tafsirin mutanen Kaduna ne wannan, ba na mutanen Abuja ba ne. Na'am. Sau nawa muka yi tafsiri a daban ya kai sau huɗu? Ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani. A nan cikin masallaci sau nawa aka yi? Faki shi kaɗai ne, amma kuka yi wasa ba duk taron kuɗin sai faki ɗin ku a samu yana da ƴan gaskiya gaskiya. Saboda yana cikin alarmomi da ke jan baki a wajen tafsiri. Amma ina tsammanin kamar sau uku. To Allah ta'ala ya sa mu dace.
Anya ba na huɗu ne wannan.
Shugaba, za mu roƙe ka karɓi wannan mimbari, sannan in akwai cikin maluma da za a ba dama su ɗan faɗi wasu kalmomi, ka ba su dama da kanka, sannan daga nan ka yi jawabin ka na a daga zuwa mu shugaba zo mun mika masa mimbari gaba ɗaya. Duk abin da haka ya kamata a yi shi za a yi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.